Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wani ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda muka leƙo filin yaƙi, muka baro inda su Ahmad suke domin dai ganin me yake faruwa. A daidai wannan lokaci yaƙi yana ci gaba da gudana a kowane ɓangare. A daidai wannan lokaci Nostalgia ce take ta ƙoƙarin ganin cewa ita ma ta yi wani abu na bajinta wanda zai fito da ita, wanda kuma za ta taimaka wa mijinta. Nostalgia ta tattara dukkan hankalinta a kan Zulaika. A duk lokacin da ta kai hari, a duk lokacin da matar ta kai hari, akwai wasu sabbin jijiyoyi da ke fitowa a cikin kan wanda ta kai wa hari. Zulaika tana amfani da izzarta da kuma ƙwarewarta wajen ƙara yawan jijiyoyin ko kuma ta rage su. Hakan shi ne ya sa wanda ta kai wa harin yake ganin mashin da ta harba ya rarrabu, har ma su kasa kaucewa mashin ya same su. Nostalgia ta zare wuƙa ta zagaya ta bayan matar. Kafin ta ƙarasa, Zulaik ta waiwayo suka haɗa ido, wani murmushin mugunta ya bayyana a kan fuskar Zulaik. Nostalgia ta jefa mata wuƙar da ke hannunta, sannan kuma a lokaci guda ta tara hankalinta a kan abin da yake faruwa a cikin ƙwaƙwalwar matar. Ita ma Zulaik jefa mata mashin da ke hannunta ta yi. Nila da Jimmy sun ji haushin yadda Zulaik ta juya musu baya kamar ba su da muhimmanci. Saboda haka suka fara aika mata da hare-hare ta baya, sai dai matar bata juyo ba. Kai ka ce Nostalgia ce kawai mai muhimmanci a cikinsu ko kuma ita kaɗai ta damu da. A nata ɓangaren, Nostalgia ta ga jijiyoyi biyu sun yi haske a cikin kan Zulaik. Da sauri ta tura izzarta cikinsu. Ba ta san yadda za ta ƙara musu yawa kamar yadda Zulaik take yi ba. Saboda haka ta yi mata abin da kawai ta yi wa Alu, ta saki dukkan izzarta ta tarwatsa wajen da jijiyoyin suke haɗe da jijiyoyin. Zulaik ta tsaya cak, lamarin da ya ba wa Nostalgia dama ta sunkuya mashin ya wuce ta samanta. Kafin wasu ‘'yan daƙiƙu kawai Zulaik ta zube a ƙasa ta faɗi. Nila da Nostalgia suka kalli juna baki a buɗe. Ba su yi tsammanin hatsabibiyar mata za ta faɗi ƙasa da wuri haka ba. Hasali ma ba su san harin waye ya kai ta ƙasa ba. Nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Wannan shine karatu na 301 a jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce. Godiya ta musamman ga dukkan wanda suke taimakon wannan littafi ta hanyar siyansa. Idan kana so ka siya kai ma za ka iya zuwa kai min magana ta WhatsApp 08066059653 ko kuma ka ziyarci shafinmu na Patreon. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Jimmy da Falmata suka matsa kusa da ita, har Falmata ta miƙa hannu za ta taɓa ta, Nostalgia ta ture ta gefe. Wuƙar da ke hannun Nostalgia ta tafi wuyan Zulaik. Zulaik ta yi tsalle gefe tana dariya. Nostalgia ta ga sanda jijiyoyin ƙwaƙwalwarta suka fara yin haske, saboda haka ta san lafiyar matar ƙalau, kawai kwanciyar mage ta musu. Ba ta da tabbas ko harin da ya yi aiki a kan matar ko bai yi ba. Amma ta gaji da tsayawa a gefe tana jiran dama ta zo mata, da ita za a fafata, domin ita ma tana so ta taimaki kowa. Ta nuna wajen rundunar Alu inda Yuri yake. Nila, me zai hana ki taimaka a can? Nila ta juya ta kalli wajen, hankalinta yana kan Zulaik tun ɗazu, saboda haka bata kula da abin da yake faruwa a wajen ba. Saɓanin Nostalgia wadda take lura da dukkan filin yaƙi. Nila ta kalli Zulaik kamar tana gaya mata hatsarin mata. Kada ki damu, zan tabbatar mun yi nasara a nan, in ji Nostalgia. Zulaik ta fashe da dariya. Hari ɗaya baki ƙwarin gwiwa haka, anya kuwa? Nostalgia bata tanka mata ba. Ita ma Nila janyewa ta yi da baya da baya a hankali, ta fita daga filin ta kuma nufi inda Yuri yake, domin tabbas ta ga matsalar da suke samu da ɗalasamin formation da mutanen Biyanzin suke amfani da shi. Daga gefe kuma idanun Falmata suna kan Nostalgia, kamar tana neman ta mata ƙarin bayani. Wataƙila sarauniya ta fi yarda da amincin Nila a kan Nostalgia. Wataƙila hakan zai iya kaiwa baya da abin da ya faru na farko na abin da Nostalgia ta yi musu a kan Alu. Wataƙila kenan. To amma dai Falmata bata tanka mata ba. Ta ba ta dama domin ta ga me ta taka. Alu yana can ɗaya ɓangaren Yana kallon wajen da Ahmad da Bihanzin suka ɓace tun ɗazu. Har yanzu babu alamunsu. Ahmad yana da dama a cikin duniyar Nagiringinsa domin tana taimakonsa ta hanyoyi da dama, wataƙila ta hanyoyin da shi kansa ma har yanzu bai sani ba. To amma duk da haka sarkin ya so saurayin ya tsaya a waje su fafata da Bihanzin. Ba don komai ba saboda ko da yana buƙatar taimako, Alu zai iya shiga faɗan nasu ya taimaka masa a kowane lokaci. Amma yanzu Alu bai ma san ina suke ba. Sarkin sarki ta kawo masa duka da ƙafa. Ka ci gaba da kallon gefe. Alu bai motsa ba, sandarsa shine ya tafi ya tare ƙafa farar ƙafa. Sarkin sarki ta tsaya tana sosa gashinta. Ko kaɗan babu alamun mutanen biyu sun ɗauki wannan fafatawa da muhimmanci. Bari na tambaye ki, idan Ahmad ya kashe Bihanzin, ya za ki? Sarkin sarki ta ɗan rintse ido kamar bata fahimci zancen ba. Kana tunanin Ahmad zai iya kashe Bihanzin? Alu ya kaɗa kafaɗa. Yaƙi ne, kowa zai iya yin nasara. Banda wannan yaƙi. Ta girgiza masa kai. A cikin idanun matar babu kokwanto, kai ka ce wani abu ne wanda aka rubuta a sama wanda kuma ita ta karanta. Daɗin daɗawa ba ta san iyakacin fasahohin Ahmad ba. Amma kuma duk da haka ta sami yaƙinin ba zai yi nasara ba. Shin me ta sani a game da Bihanzin wanda ya ba ta wannan yadda? Alu ba shi da niyyar yi mata tambayar, amma kuma tabbas tambaya ce wadda yake yi wa kansa a cikin ransa. A can ɓangare guda, Damjini ne yake fafatawa da babban kwamanda Anahaga wanda ya zo daga Malmusa. Duk da Damjini yana da nisa daga inda sarkin sarki take, to amma kwamandan yana jin abin da suke cewa, kawai wani murmushin mugunta ne ya zo masa fuska. Su da suke kusa da Bihanzin sun san waye shi, nasara a kansa ba abu ne wanda zai yiwu ba. Mutumin da ya gagari yaƙin rukunai biyu ya kuma rayu, kuma har yau gashi ana damawa da shi, har ma za a ce wasu yara da aka haifa a zamanin dogon zango da rawar sani za su iya kai shi ƙasa. Abin dariya. Za ka yi dariya sosai, inda Anahaga ya ƙara ƙarfin hare-harensa. Da fari, Damjini bai fahimci mai abokin faɗan nasa yake cewa ba, sai daga baya ya gano cewa murmushin da yake yi ai ya fito fili. Abokin fafatawar tasa kuma yana ganin kamar hakan yana da alaƙa da fafatawar da suke yi. Wataƙila ma yana tunanin murmushin na izgili ne yake masa shi. Bai san cewa Damjini tunanin sarki Bihanzin yake yi ba. Wuƙaƙen da Anahaga yake jefa masa suka ƙara yawa da sauri. To amma hakan ko kaɗan bai girgiza shi ba. Asali ma har yanzu bai daina nazarin filin yaƙin ba. Sun kusa yin nasara a kan rundunar Alu. To amma akwai wata 'yar kilzanki wadda ta fafata da Zulaik 'yan mintuna da suka wuce. A yanzu ta koma ɓangaren rundunar, kuma tana fito da wasu tsoffin formation wanda shi kansa ya daɗe bai gani ba. Daga ina wannan mata ta fito? Yana dai da tabbas ba daga cikin garin Shadaina za ta fito ba. Wataƙila ire-iren wanda suka fita daga garin ne kafin a kulle, wanda kuma suke jin haushin Bihanzin akan abin da ya musu. A halin yanzu ma za ka iya cewa fafatawa ta koma kunnen doki. A duk filin yaƙin kusan babu wani waje da yaƙin yake tafiya. Wataƙila a ɓangaren Zulaik, inda tuni alamu suka nuna ita ce za ta yi nasara, wataƙila nan za su fara samun nasara. Sai dai yana cikin tunani sai ya hango Zulaik ta zube a ƙasa. Bayan 'yan daƙiƙu ta tashi tana dariya. To amma ga wanda ya santa farin sani zai kula cewa akwai matsala a cikin murmushinta. Matar ba za ta faɗi ana tsaka da faɗa ba saboda zaulaya ko kuma wasa. Ƙanwarta Mamiyal Ken za ta iya yin haka tunda tana da barkwanci. To amma banda Zulaik, wanda hakan yake nuna cewa akwai fa matsala a wancan faɗa. Wani abu wanda bata yi tsammani ba ya faru. To amma dai duk da haka, kwamandan ya san ba zai yiwu a ci nasara a kanta ba, ko da kuwa sun fi haka yawa. Domin ba don komai ba sai don cewa ita ce Zulaikal Ken, Zulaikal Ken ta matafiyan alwashi.
Ya juya dama da hauni. A lokacin ya fuskanci kusan filin yaƙin a tsaye yake cak, babu wanda yake da alamun yin nasara nan kusa. Amma kuma wani abu da ya ƙara fuskanta shine kusan dukkansu babu wanda ya fito da dukkan ƙarfinsa. Kai ka ce kawai wasan motsa jiki ake yi. Ya ja ɗan numfashi. Wataƙila sun raina Malmusawa da yawa, amma lokaci ne kawai zai nuna. Damjinu Dijin yana da yaƙini a cikin zuciyarsa cewa abokan faɗan nasu tabbas zuciyarsu za ta karye daga sanda suka ga kan Ahmad ya rabu da gangar jikinsa ya kuma rabu da wuyansa. To, bari mu leƙa can nesa ɓangaren Cokali. A daidai wannan lokaci wata ƙaramar runduna ce ta mutum 16. Shugabannin tafiyar su ne Cokali, Giwa, Sarkin Bai, Inyaya da Shisu. Wai yaushe dajin nan zai ƙare ne, in ji Cokali yana yamutse fuska. Tun safe yake jin yunwa, kuma abincin da ya taho da shi ba zai isa ba. Ga zafin rana wanda ya sa yake buƙatar ruwa da yawa, dole ne ya samo jakar tsafi wadda tafi wannan da yake da ita girma. Irin manyan jakunkunan nan wanda za su ɗauki soyayyen ɗan maraƙin saniya guda 7 da ƙwaryar zuma da nono, ya zuba a ciki ya cika ta taf, duk inda zai je ba shi da sauran matsala. A wannan lokaci sai saurayin ya ji yawunsa yana tsinkewa daga kaɗai tunanin da ya fara. Giwa ta san sarai me yake tunani, saboda haka ta girgiza kai. Shugaba Cokali, ba za mu iya tsayawa ba har sai mun ƙarasa gari. Umarnin da aka bamu shine mu nemo Nusi da Fatima. Cokali ya harare ta, kawai saboda ita ba ta so ta ƙiba shi kenan ba za a ci abinci ba. Shi yasa baya son siraran mata. Kullum a cikin tsoron cin abinci suke saboda kada ma su yi ƙiba. Idan bai ci abinci ba, ya zo ya fara ramewa, wace ce za ta gan shi ta ce tana so? Ya buɗe baki zai maiwa da matan martani, amma ya canza shawara. Ya daina ma yi musu bismillah idan zai yi buɗe baki. A haka dai tawagar suka ci gaba da tafiya. Abin da tawagar ba su sani ba shine suna da sauran doguwar tafiya ta kusan kwanaki 5 kafin su ƙarasa cikin garin Shadeniza. Wani abin al'ajabi shine kafin ƙofar garin ta rufe, kafin ƙofar garin ta ƙarasa rufewa a daidai sanda suka shigo kenan na farko, suna hango gine-ginen cikin garin daga nesa. To amma ƙofar tana rufewa suka ga dazuka sun kewaye su. Kai ka je dama dazukan kawai ɓacewa suka yi suna jiran ƙofar ta rufe su bayyana. Tun suna tunanin sun kusa shiga, sun kusa fita daga cikin dazukan su shiga gari har suka daina. To a daidai wannan lokaci bari mu leƙa wajen Ikenga Obayajidda. A daidai wannan lokaci Ikenga ya ɗaura ɗamara yana so ya kwashi roman wannan faɗa da ke gudana tsakanin Ahmad da Bihanzin. Dama dai tun farko shirin lissafin kenan, kuma tabbas Ikenga ba zai bari wannan dama ta kuɓuce masa ba sai ya kwashi roman duk abin da aka shuka. Yaya kake ganin iyakacin yawan ƙoƙarin da Ahmad zai yi? Kane ya tambayi Ikenga wanda yake gefensa. Kana nufin yawan illar da zai yi? In ji Ikenga. Kane ya murmushi. Dattijan ya san yadda zai zaɓi kalmominsa daidai gwargwado idan yana magana da ubangidan nasa. Ba ni da masaniya akan haka, in ji Ikenga. Abin da na sani shine Bihanzin yana da kaso 70 na yiwuwar yin nasara. Amma akwai yiwuwar Ahmad zai iya yi masa rauni mai yawa. Da dare ya ƙaraso gaba ya yi tasa tambayar. Kwana nawa zai ɗauki Bihanzin kafin ya zuƙe ruhin Ahmad idan ya yi nasara? Kwana 9 zuwa 10, in ji Ikenga. Muna buƙatar mu je Shadeniza a cikin wannan kwanaki. Jin haka tawagar suka ƙara sauri. Bayan ɗan lokaci babu wanda ya ce ufa, sai Dennis Kururu ya yi gyaran murya ya ce, ko akwai yiwuwar Bihanzin ya warke daga dukkan raunukan da Ahmad ya yi masa kafin mu ƙarasa? Ikenga ya juya ya kalle shi. Sosai ma kuwa, sai dai idan ma bai warke ba, za mu ba shi dama ya warke idan ya tambaya.
Ikenga ba zai yi faɗa da nakasashe ba. Denis ya rintse ido cikin rashin fahimta. Bai fahimci me Ikenga yake nufi ba. To me amfanin jiran da suke yi kenan duk tsawon wannan lokaci? Me yasa tuntuni ba su kai wa Bihanzin ko Ahmad hari ba? Ya san sarai Ikenga zai ce saboda kada ɗaya daga ciki ya zagayo ta baya kawo masa hari. To amma a tasa fahimta maƙasudin abin shine ya samu abokin faɗa mai rauni wanda ba zai yi wahalar zuwa ƙasa ba. Sai dai shugaban nasa kuma tsohon ɗalibinsa ba haka yake lissafi ba. Ya ci gaba da kallonsa ko zai samu ƙarin bayani, to amma Ikenga bai ce komai ba. Saboda haka ya haɗiye maganar kawai aka ci gaba da tafiya. Suka ci gaba da tafiya a cikin dogon ramin wanda babu haske a cikinsa. Akwai doguwar takarda mai ɗauke da taswira a hannun Kana. Yana gaba yana yi masa jagora. Idan ka lura sosai za ka ga a kan takardar akwai taswirar kuru wadda Ikenga ya ba wa Bihanzin a maimakon takobin Yurashira. Wannan taswirar cikakkiya ce ba kamar wadda suka ba Ahmad ba. Ta hanyar amfani da ita sun gano ziyartacciyar hanyar da ta haɗa sashen Ekwatora da duniyar ƙarƙashin ƙasa, wadda idan mai karatu bai manta ba da za suka daɗe suna nema da ma dukkanin wani wanda yake rayuwa a ƙarƙashin ƙasa domin dai su samu hanyar shiga Ekwatora. Ba za su tsaya ko'ina ba sai Shadeniza. To bari mu dawo filin yaƙi cikin duniyar na Girinki, inda fafatawa ta ci gaba da kasancewa tsakanin manya-manya biyu na wannan yaƙi, Ahmad da Bihanzin. Ahmad yana tsaye yana haki, ganinsa ya disa shi, shi ma abokin fafatawar tasa a cikin jini yake. Ba sa furici kuma ba sa dakatawa. A kowace daƙiƙa ƙarar takobi ce take tashi a yayin da take saran iska. Ahmad ya kalli sararin sama, kusan rabin duk wani abu da yake gani ya ɓace ɓat, babu komai a wajen. A sau da dama a lokacin yana yaro yakan yi tunanin me zai faru idan sararin sama ta ɓace. Amsar da ya daɗe yana ba wa kansa shine duhu za a gani. To amma abin da yake gani a yanzu ya saɓa da tunani. Duk lokacin da zaren izzarsa ya gamu da takobin Bihanzin, sai ka ga wani yanki na duniyar ya ɓace. To amma ba duhu ne yake samuwa ba, a'a, babu ce take samuwa ta maye gurbin wajen da ya ɓace. Ahmad yana da yaƙinin haka saboda bayan gani da yake yi yana ji a jikinsa. Yana jin yana rasa wani muhimmin ɓangare na jikinsa. Duniyar da a da can yake tunanin ba ta da iyaka, a yanzu yana jin iyakarta, kuma iyakar tana ƙara raguwa tana tsukewa duk bayan daƙiƙa. Sara bayan sara, hari bayan hari, tuni ya rasa lissafi, kuma har yanzu babu alamun izzar Bihanzin za ta ƙare. A wani lokaci da Ahmad bai sani ba, ya yanke shawarar tsayar da fasahar babban ƙarni. Ba zai iya amfani da wata fasaha ba in dai yana amfani da fasahar. Saboda haka babu yadda zai yi sai dai kawai ya tsaya Bihanzin ya ci gaba da saransa. Ya yi tunanin izzar Bihanzin za ta ƙare ya faɗi matacce zuwa wannan lokacin kafin ya yi masa muguwar illa. Sai dai har yanzu babu alamun hakan za ta faru. Saboda haka yanke shawarar ya canza taku, ya miƙa iko ya tsayar da fasaha Aiban zai shi babban ƙarni. Sai dai akwai matsala guda ɗaya. Izzarsa tuni ta taɓa ƙasa. Ba shi da sauran ko kwana guda a cikin tsarin ruhinsa. Saboda haka duk da ya tsayar da fasahar kuma a yanzu zai iya amfani da fasahohinsa, amma yana buƙatar izza. Izzar da babu ita. Ya hanga dama da hauni, amma babu wani mahaluki da ke kusa da zai zuƙi izzarsa. A cikin wannan mawuyacin hali ya ji wani abu daga can nesa, kamar mutum kamar gawa, amma akwai izza ‘yar kaɗan a jikinsa. A lokacin sai Ahmad ya tuno kamar yana da mutane a cikin duniyar. Ya san dai da farko akwai Hassanu da Kiru da Randiyul da Kaizadu. A babu Kiru a ciki.
Ahmad ya faɗa a cikin ransa. Handu Yuza ne da Hassanu da wasu mutum guda biyu ko uku. To amma ya ba da wasu a doron ƙasa ta farko a matsayin fansa. Ya manta ko su waye. Ƙwaƙwalwarsa ta yi nauyi, tunaninsa yana yi masa wahala sosai. Saboda haka kawai ya yanke shawarar bai ma damu da wannan mutum ko ma waye ba. Ko ma waye amfaninsa ya bashi izza a daidai wannan lokaci da yake ciki. To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 7, karatu na 301, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.